Maza da yawa suna tambaya na yadda ake chatting da mace, yadda ake chatting da mace. Wato ba, ya kamata ka gane cewa yadda ake chatting mace yana da sauƙi idan ka fahimci yaren mata. Kamar yadda na gaya muku, ni am a trained social worker by profession. Na karanta yadda ake solving case tsakanin mata da miji, yadda za ka kawo maslaha, ka fahimci mace zama yayi daɗi, da kuma female psychology. Yadda ake chatting da mace yana da sauƙi idan ka fahimci yaren mata. Idan ka iya, ka zama creating ɗin humor, sarcasm, you understand, teasing, da kuma kana da confidence, kana da confidence a kanka, ka yarda da kanka, to za ka iya hira da mace. Kuma all the times zai zama da cewa za ka ga mace tana online, za ta yi 4 hours tana online, amma ba ta chatting da kai, tana chatting da wani wanda ya iya, ya fahimci yaren mata, ya iya chatting da mace. You understand? Yawanci boring people, especially wanda ba su iya chatting da mace ba, yadda suke chatting: "Salamu alaikum, ya kike? Lafiya. Ya gida? Lafiya. Ya mama? Lafiya. Kin ci abinci? A'a. To, ina za ki je yau?" Hiran gaba ɗaya ya ƙare a lafiya, lafiya, ina labari. Bai iya hira ba, hiran ya ƙare kenan, ya rasa me zai faɗi. You understand? Ya rasa magana, ya ƙare. Can anjima ta zo, "Kai, kaina yana ciwo." "Me yake damunki?" "Wallahi kaina ne yake ciwo." "Bari in siyo miki magani." "A'a, bana buƙatar magani." Ta ƙirƙiro ba wai ciwon kai ba ne fa, tana so ta karɓi abin hannun shi. "To yanzu ya zaki? Wallahi ko in tura miki kuɗi ne ki sayi magani?" Eh, ya yi gudu, fu ya je bank. "10,000 zai miki? A ka ƙara 5,000 a kai." Ya yi gudu ya je ya sa, "Bari ina banki ne, ki haƙuri zan tura miki." Can anjima ya tura, ya kira a waya, "Kuɗin ya shiga?" You understand? Ta ce a'a. Kuma while kuɗin ya shiga. Shi bai da wani aiki, bai iya chatting ba, kuma yana maza maza ya ga an ce masa yayi wani abu, yana hanzari ya ga. To ga yanda ake chatting da mace. Yanda ake chatting da mace is very simple. You understand? Misali kamar mace ta sa hoto a hotonta. "Ah, Habibti, please transfer me your cute smile via Xender or Bluetooth." You understand? Kana so ka bata dariya ne saboda from the beginning hirar ya fara. "Habibti, ina so ki tura min wannan hotonki wanda kika yi murmushi a Xender na ko a Bluetooth." You understand? Kana so ka fara chatting da ita ne. To, ya kike? You understand? Za ta ce maka, "A lafiya." You understand? Ya kake? To kai bana jin daɗi. Me yake damun ka? Ni ma kaina ban san me yake damuna ba. Har yanzu ban kira doctors ɗina na tambaye su ba ko Ebola ne ko COVID-19 ne yake damuna. To amma kina da kati a waya in kira su? A ina da kati, bari bari ma kawai. You understand? Ko kuma za ka ce ya kake? A my medicine or medication is no longer on stores. You understand? Do you know who is my medicine? Kai, na je inda ake saida magani, na je neman magani na bana jin daɗi amma ban samu ba. Kin san waye ciwon kaina? Za ta ce maka waye ne? Ke ne ciwon kaina. Kana so ka yi creating ɗin wani abu fun ne saboda ka san yadda za ka yi bata dariya. You understand? Because ita mace the more farko yanda ka fara chatting da ita ka bata dariya, to haka hiranku zai ƙarasa. Idan kana cikin kuma shi chatting yana da doka. You understand? A chatting akwai abin da ake nufi da pull and push. Idan baka san pull and push ba, akwai lokacin da ya kamata ka dakata da chatting, akwai lokacin da ka ci gaba, akwai lokaci idan baka san pull and push ba, to gaba ɗaya ma chatting ɗinka ba zai yi daɗi ba. Allah sa mu dace.